A gaba gama na duba, ban gano kamar Allah ba. A yamma ma da na duba, babu kamar Rabbani. Kudu ma da na duba, babu kamar Allah sarki jama'a.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba ko Yabon Gwani Ya Zama Dole. A yau cikin yardar Ubangiji ga mu mai cillawa ya kai mu, yawon mu ya kai mu ga yankin arewacin Najeriya, ko in ce gabashin Najeriya, mutanen jihar Sokoto. Cikin yardar Ubangiji muna tare da ɗaya daga cikin jagorori a wannan shiyya, kuma naɗaɗɗen sarki mai sarauta a kansa a wannan yanki akan wannan sana'a ta tauri da farauta, wanda yardar Ubangiji za mu ba shi dama ya gabatar da masu sauraro a kansa da kansa a cikin wannan fili. Za mu tattauna da shi akan abubuwan da suke faruwa a wannan yanki nasu, ya sana'ar tauri take a wannan yanki nasu, ya suke gudanar da ita, ya bambancin al'adunsu na can da namu na nan jihar Kano da jihohin da suka shafi jihar Kano, wace irin gudunmawa suke ba wa al'ummarsu, musamman kun san suna fama da matsala ta harkar insecurity. A cikin wannan shiri insha Allahu rabbi naku Shamsuddin Dashi daga nan tashar Dawa Hausa TV da ke kan YouTube channel. Fatan za ku kasance da mu a cikin wannan shiri. Barka da wannan lokaci.
Yauwa, barka dai, sannu.
Masu kallon mu da sauraron mu za su so gabatar da kanka, ka faɗi sunanka, jihar da ka fito da matsayin sarauta da kake da shi a wannan yanki.
Sunana Sani Abubakar, Illela Local Government, Sokoto State.
Na.
Ni ne sarkin yaƙin Illela Local Government.
To, sarautar sarkin yaƙi ita ma ta shafi harkar tauri ko kuma sarauta ce ta irin sarauta ta gargajiya da ake?
Ƙwarai da gaske, sarauta ce wadda ta shafi gargajiya, kuma sarauta ce wadda take ta tauri kuma.
Na.
Lallai insha Allahu.
To, Malam Sani Abubakar inda ka faɗa ko?
Eh.
Ga ka a cikin wannan shiri, za ka yi wa masu sauraron mu sallama bayan ka gabatar da kanka.
To jama'a, assalamu alaikum.
A kasancewa wannan shiri al'adarsa da yawa mukan bin mazaje ne da suka yi bajinta a duniya, suke ba da gudunmawa musamman a wannan ƙasa tamu. Wannan dalili ne yasa muka yi takakkiya muka zo har inda kake don mu tattauna da kai a cikin wannan shiri da muke gudanarwa. Kai ɗan tauri ne?
Ni ɗan tauri ne.
Kuma kai mafarauci ne?
Kuma mafarauci nake insha Allahu.
To, ya ka tsinci kanka a cikin wannan sana'a, gada kai ko kuma koya kai?
Masha Allahu. To da yake kamar yadda ka yi tambaya zan baka amsa kuma insha Allahu wadda za ta gamsar da kai.
Na.
Kamar harkan farauta da kuma harkan tauri.
Na.
A gado wani na gada ne gidan uwa da kuma gidan uba.
Ba taka haye kai ba?
Ba wai na tsince shi a hanya ba ne.
Na.
Babana shi ya gada ga kakana ne.
Ta.
Haka ita ma mahaifiyata wadda ta haihe ni har yanzu tana nan a raye.
Na.
Na san babanta wanda ya haihe ta. Shi ma harkan tauri yake yi.
Na. To ita ma 'yar tauri ce?
Ita ma tana yi ƙwarai da gaske, ita ma 'yar tauri ce.
Subhanallah.
Har yanzu kuma tana nan a raye.
Don haka abin gadon gado ne.
Saboda hakan ga abin gado ne. Kuma wannan sarautar da ka gani aka bani aƙalla yanzu yau shekara ta 8 kenan da wannan rawanin.
A kanka?
Eh, babana ne ya rasu.
Na.
Shekara 9 da suka gabata. Sai mai girma Sarkin Rafi wanda ya gabata marigayi.
Na.
Sai shi ma ya kira ni ya ce to na gan ka cikin harkan gidanku kuma na yarda da kai, na yi imani da kai, duka abin da babanka ya kai ma za ka iya yi. Saboda haka a bisa amana na alƙawarin zan naɗa ka rawanin babanka.
In na fahimta, mahaifinka shine sarkin yaƙi na wannan Illela.
Shi ne sarkin yaƙi. A wannan lokacin kamun sarkin yaƙi ɗin ma, shi kakanmu ana kiransa da Bagudu, ana kiran shi Ɗan Kaka.
Na. Bagudu Ɗan Kaka.
Eh, Bagudu Ɗan Kaka.
Na.
Shi a suna ainihin asalin sarautar ta tauri ta Illela gaba ɗaya.
Shi ya riƙe sarautar tauri baki ɗaya.
Shi ya riƙe ne duka gaba ɗaya, yankin Illela gaba ɗaya.
Na.
Tunda shi ma gada ya ga baban shi. Ana ce mai Barau. Kakana ɗin kenan.
Na.
Shi.
Ma ya gada ga baban shi ne. Ka gane ko?
Na.
Kuma asalin mu Gobirawa ne.
Gobirawa.
Eh.
To ƙabilar Gobir kenan ta can jihar Maiduguri?
A'a, ta jihar dai Sokoto.
To kuma kuna da ƙabilar Gobir?
Ƙwarai kuwa. Tun daga can ne su kakannin namu suka taso suka zo Illela. Kuma duk sanadiyyar wannan faɗace-faɗacen da aka yi harkan tauri ta kawo su nan. Haka shi ma kaman kakana da nake baka labari wanda ya haifi mahaifiyata.
Na.
Shi ma asalin ɗan can ne ƙasar Gobir ɗin.
Na.
Ya baro can ya dawo yankin Illela ya zauna.
In na fahimta, tun yaƙi na zamanin Shehu Ɗan Fodiyo da ake magana, ana yaƙi tsakanin Gobirawa da Fodiyawa.
Tun wannan lokacin tun Ƙwarai da gaske kuwa. To bayan gabatar wannan yaƙin nasu.
Na.
To a sannan nasu kuma kakanninmu ana irin haɗa kamar wanga na Fulani da kuma na tauri haka da ake yi. To shi abin da yasa suka baro yankin can ƙasar Gobir suka dawo yankin Illela da zama.
Yankin Sokoto da zama.
Eh, yankin Sokoto. A duk cikin jihar Sokoto ne ai.
Na'am, yankin Illela.
Eh, yankin Illela.
Na.
To kaji abin da annan.
Da haka wannan sana'a gadon gado ce.
Gado muka yi, malam, nake ga maka.
Ba taka haye aka yi ba.
Ba ina gado muka yi.
Na.
To kaji wannan.
Na.
Saboda haka a bisa haka nan har yana nan shi babanmu da wannan sarauta ɗin da ya gada ga kakanmu, baban shi kenan. Na matsayin Bagudu. To lokacin sarautan ita ta riƙon gari tana da suna Sabon Gari a Illela kenan.
Na.
To lokacin da aka to aka ɗaga sarautan aka yi mata uban ƙasa. To shi uban ƙasa ɗin shine wannan na farko wanda nake gaya maka wanda ya rasu.
Na.
Shi a Alhaji Muhammadu Tukur, Allah shi gafarta mai.
Amin.
To lokacin da ya zo sai ya ce to shi gaskiya nashi matsayi a sarauta te ya hi ƙarhin ya zamna da wanda ake cewa Bagudu, sai dai sarkin yaƙi. Ka fahimta?
Don haka sai yayi wa abin canji.
Sai ya ce ma shi mahaifina ya ce to saboda hakan ga zai ɗaga sarautar shi daga matsayin Bagudu zuwa sarkin yaƙi.
Na. Zai mai
To sai ya ɗaga sarautar tashi daga Bagudu ya naɗa shi sarkin yaƙi. Saboda hakan ga kamar yanda shi yake shi an mutum na farko wanda an ka fara naɗawa a matsayin uban ƙasa na Illela.
Na.
To haka babana shi kuma shi an mutum na farko wanda shi an ka fara naɗawa sarkin yaƙi na Illela.
Na'am. Da haka yanda ya samu promotion a matsayin na uban, a matsayinsa na sarautar uban ƙasa na Illela baki ɗaya.
Yawwa.
Mahaifinka shi ma sai ya mai Sarkin yaƙi.
Shi kuma sai mai sarkin yaƙi.
Da haka sarautar sarkin yaƙi a gidanku aka fara yin ta.
A gidanmu aka fara. Kuma shi babana shine na farko.
Na.
Yanzu ni na zo na biyu ne.
Yanzu ya matsayin sarautar sarkin yaƙi take, tunda da yawa wasu za su ji sarkin yaƙin ne ba san me amfaninta a cikin masarauta ba ko a cikin wannan gari naku? Ko ka san amfanin wannan sarauta ko matsayinta yadda take a cikin wannan yanki?
Gaskiya ne. Tana da amfani ga al'umma gaskiya bakin gwargwado sosai.
Na.
Saboda kaga su idan aka ce harkar masarauta, kaga abu ne nauyi na al'umman gari.
Gaskiya. Ƙwarai da gaske.
Saboda hakan ga duk wani abu wanda ake ce maka na tsaro ne wanda za a yi, dole sai an haɗa da masarauta.
Na. Ƙwarai da gaske.
Saboda me? Sai an bi ta ɓangaren su, saboda su ne mutanen gari za su kai ƙorafi kai tsaye da cewa to su ga abin da suke damun su.
Na. Sun fi kusa da al'umma.
Sun fi kusa da al'umma. Don duk abin da taso za a ce a je wajen sarki ne.
Na.
To tun da sun kusa ga al'umma, to su kuma dole ne kamun a ce a'a yanzu jami'an tsaro za a je a yi ma ƙorafi ko wani abu makamancin haka nan.
Na.
Shi kuma sarki zai nemi duka waɗanda a cabinet ɗin shi ya ce to ga matsala, ga matsala, ya ne ya kamata a yi?
Na.
To a nan ne za ka ji shawarwari sun biyo, sai a ce to yanzu a nemi sarkin yaƙi.
Da haka duk abin da ya shafi na harkar tsaro ne a masarauta, sarkin yaƙi za a nema.
Dole ne sai an haɗa da sarkin yaƙi. Kaga harka ce ta al'umma.
Na.
In abin da ya zama ta cewa za a cewa a'a abin nan bai shahi sarkin yaƙi ba, ƙila bakin cikin gari ne kawai.
Na.
Sannan sai a ce to a nemi jami'an tsaro waɗanda suke cikin gari.
Na.
Masarauta ta kira su ta yi musu ƙorafi, su kuma su ɗauki mataki. Idan kuma abun da an ka ce harkan daji ne, to wannan kuma kaga ɓarayin mu ne, sai a bar mu nan wurin.
Na.
Akwai lokacin da su kuma wasu lokuta su karan kansu a masarauta suke aunawa su diba idan suka tura misali mutanenmu mu kaɗai, menene zai faru?
Abin da ya shafi Na.
To in ana ganin kamar kila abin zai ɓaci yadda da ake tunani, sai a ce to yanzu a kira jami'an tsaro, sai a ce ku tai a yi haɗaka.
Kuna collaborating na aiki?
Ana yi sosai, dole ma. Akwai lokacin da su sun neme mu da kansu, su jami'an tsaron.
Na.
Saboda wani ɓarayi ba su san shi ba. Mu kaga mu 'yan gari ne, kuma daji akwai wasu cikin muke ana farauta. Babu inda ba a sani ba a ciki da waje.
Kaga kenan ya zama dole dole sai an shigo da mutanenmu domin a samu cin nasarar abin da ake so a kai gare shi. To wannan shine. Saboda hakan ga sarauta ta sarkin yaƙi ta da muhimmanci a cikin al'umma yadda da ake tunani.
a cikin
Akwai kuma rawar da take takawa a ɓoye wanda wasu abubuwa dai ba sai mun bayyana su ba. Amma dai a can tsakaninmu da masarauta mu kuma da take saka mu aiki, to ta san me abin da muke yi wanda a baɗili, ta san me muke yi wanda kuma a zahirce, wanda su ma mutanen gari za su gani, tunda mun yi ba so ɗaya ba so ba an gani.
Don haka ko wani aikin aka gani ana tunanin ko ya aka yi su, ita masarauta tana da ilimin ga waɗanda Don haka ba batun bincike ko makamancin wannan, tunda ta san waye mata wannan
Ƙwarai da gaske. Babu, ta san ko waye. Wani ne sai an haɗi, wani kuma ba sai an haɗi ba dai, in dai an yi shi to an san an yi kawai, shikenan an wuce wurin. To wannan shine.
Ga wannan yanki naku na Sokoto, kun ɗauki wannan sana'a ta tauri da muhimmanci ba na wasa ba.
Gaskiya bakin gwargwado.
Dan da yawan ku sukan ɗauke ta matsayin sana'a.
Gaskiya ne.
Ya ka ɗauki harkar tauri kai?
To ni gaskiya ban ɗauke ta wai kaman sana'a ba ce don in samu wani abu. Saboda abin da na ɗauka kawai, a'a, kawai ni kamar yadda nake gaya maka. Na tashi ne na ga abin ana yi a cikin gidanmu. Ka fahimce ni? Yanzu a haka ɗin da ka gani ina aikin gwamnati ne.
A yanzu haka?
A yanzu haka ni ma'aikacin gwamnati ne. To saboda haka ga can ne na ɗauki cewa ni sana'a ta ce. Amma shi kuma to kaga kuma sana'a, kaga shi kuma aikin gwamnati ko ne soma shi kaga ya cin min ina cikin harkar tauri da farauta. Saboda hakan ga shi nake gani shi a sana'a wanda nake yi in te in yi kaza in samu kuɗi. Saboda hakan ga ni ba ina yin tauri don in samu kuɗi ba.
Kuma aikin gwamnatin baya hana ka gudanar da harkokinka?
Baya hana, baya hanawa, baya hanawa gaskiya. Aikin gwamnati.
To dama akan samu a cikin ku mafarauta waɗanda suke zuwa su ilimi na zamani har su kai ga matakin suna aiki a gwamnatance?
Ana samu sosai. Akan samu. Ƙwarai da gaske ana samu sosai. Ana samu.
Idan an ce tauri, a taƙaice me za ka yi wa masu kallo da sauraro bayani me ake nufi da tauri? A matsayinka na ɗan sarki da kake da sarauta.
To, Abin da zan yi ma mutane a nan bayani wanda nake so su fahimta da abin da ake nufi da tauri. To taurin ya zama kaman kala-kala ne. Kaga mu muna ɗan bakin gwargwadon kwaikwayon mutanen da wanda suka gabata. Saboda akwai abubuwa cikin shi a duddunƙule waɗanda ba su fahimce shi ba. To sai suna ɗaukan cewa kaman taurin ba wani abu ba ne. To kuma wani abu ne. Amma mutum ba zai san da cewa wani abu ba ne sai ya zo ya sa kanshi wanda yake ba gada yayi ba. Ya sa kanshi haka ya ara. Ya je yana yi, to idan bai bi misali matakin ne ba. To zai gane cewa lallai abun ga yadda na ɗauke shi ba haka ne yake ba. Saboda zaka ga yanzu wani shi taurin yana ba sha'awa ne.
Sosai da yawa.
Ka fahimta? Saboda yana ganin cewa harkan zaruntaka ne kuma namiji yake yi. To saboda haka ga shi ma zai sa kanshi kuma zai je yayi. To inda abun yake ɓaci shine wani zai je ya sha, ya yi shaye-shaye ma'ana. Ganin cewa wane ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ƙila harkar jeji ne ko kuma harkar ƙarfe ne. Sai ya ce, a to ai bai hini girma, bai hini shekaru ba, ni ma sai na yi tunda ina ciki. Zai je ya yi shaye-shaye, sai ya shaye-shaye shi ya nuna mashi cewa abin da wane ya shi ma zai yi.
Da haka sai an zo an yi sai a gane ba ɗaya ba ne.
To sai ya je ya aiwatar so ya ga abin ba haka ba ne, sannan sai ya gane cewa lallai abin ba haka nan ba ne, ya dai ɗauki abin ba haka nan abin yake ba. To saboda haka ga tauri wani abu ne na daban, ka gane ko? Wanda yake idan ka yi zauna da waɗanda suke magabata a cikin taurin, za ka fahimce shi kuma za ka san menene shi. Tauri akwai amana ciki, akwai kuma rashin amana.
Bambance mana.
Yawwa, na gode. Inda amana take ciki, akwai wani wanda yake zaka iske yana ƙud da kai. Ƙila yana barantaka a wurinka, yaronka ne ko kuma makamancin haka nan. To zai kusanto ka ne don ya san menene taurin. Ba wai a'a don shi ya zama amininka ba ne. Yana son ya shaƙe ka ya san menene taurin, me asirin taurin. Da ya sani kuma shikenan kun raba kaya.
Ba dan wai ya saba da kai a cigaba da mu'amala ta har abadan abada ba. Burinsa ya samu wannan ilimi da Sai ya wuce.
Ya samu ilimin. Yanzu gashi yanzu kai kana mun tambaya ai. To da ya zama cewa yanzu misali idan ka samu na baka sirrin duk abin da yanda taure yake. Shikenan kai bukatan ka ta biya.
In wannan ce ta gano gurin.
Eh, zaka shiga duniya kawai. Duk wanda ya tambaye ka ya tauri sai zaka mai bayani kawai shikenan. Ni din ma da kai min tambaya na baka ansa kila zan neme ka in rasa ka.
Shikenan an rabu.
Shikenan an rabu.
Ka fahimta?
To wannan shi a amanar tauri ko rashin amanar tauri?
Shi rashin amanar tauri kenan.
To menene amanar tauri kuma?
Abinda amanar tauri ƙwara guda ne. Saboda mu mun gani tun daga kakanni har zuwa uwaye. Idan an ka ce amana ce, barantaka kenan. To za ka ga wani takanas ta Kano ta garin ku ko?
Yanda ake faɗa a can ƙasar.
Yanda ake faɗa a Hausa. Zai ji labarin ka ne, zai zo wajenka. Ya ce ni ina jin labarin ka kuma ni ina harkan tauri ko kuma a'a ban yi, ina son in shiga. Saboda ina jin labarin da kaza da kaza suna burge ni. Kuma na taho ne tsakani da Allah zan yi. Sai ka bashi bakin gwargwadon abin da kaka iya bashi.
To ai nakan ji an ce kuna da rowa irin wannan. In mutum ya zo sai a yi ta wahalshe shi.
Eh, ai shi yasa to ai To ai tsaya ka ji, ai shi yasa ka ji na ce maka bakin gwargwadon abin da kake iya bashi.
Na'am.
Ai ba na ce ka bashi gaba ɗaya ba ai.
Shi
Za ka bashi bakin gwargwadon abin da kake iya bashi.
Na'am.
Idan ka bashi kuma za ka ta auna shi a yi ta taya, a yi ta taya. To ba za ka gane ba kuma sai ka san bakin gwargwado ƙila aƙalla cikin kashi 10 ka yi mai ko da kashi uku ko huɗu.
Na'am.
To kuma ta kama wata rana an ce ga matsala ta faru. Ya Allah daji ne ko kuma a'a faɗa da ɓarai ne ko wani abu makamancin haka nan. To ta nan za ka gane cewa lalle tabbata shi na amana ne wurinka. Za ka ga ya yi tsaye ya ba da rayuwa ta ko ya rayu ko ya mutu a kanka.
Bai gudu ya baka ba.
Ba zai je ba.
Na'am.
To tun daga nan za ka gane cewa lalle tabbata wannan na amana ne. Ba shi ya zo ya nemi sirrin ya taya ba. Ya zo ne da zuciya ɗaya wurinka. To irin wannan shi zai sa ka ga duk abin da ka samu duniya kana iya bashi.
Don ka taimake shi.
Don ka taimake shi. Tunda ka auna ka ga zuciyar shi ɗaya ne zuwa gare ka.
Na'am.
To wannan kenan. To akwai wasu waɗanda su kuma suna tare da kai ɗin. Kuma suna son su samu asiri wurinka. To amma fa akwai wani abu na tsoho.
To.
Idan kuma ka dafa shi ya dahu.
Na'am.
To za a kai wani bagire, wani mataki wanda idan bai samu abun haɗa ba wurin ka yiwu. Idan bai samu abokin haɗa ba ma'ana.
Na'am.
Wurin ka yiwu.
To shine na'am.
Saboda yana ganin cewa tsawon shi ya kai kuma girman shi ya kai.
Ka raina akuya kenan ta zo tana ci ma danga ake cewa ko ka.
Wannan shine dai kawai.
Na'am.
Haka ne kawai. Kai ka kiwon akuya tun tana jaririya ta girma.
Na'am.
Kuma sai zama cewa a'a ba za ta je ta nemi can wani wuri danga wata ta canye ba wasu. A'a kai taka danga ɗin za ta canyewa.
Su zo su In na lura kana nufin akwai waɗanda su in ka raine su suna ganin sun samu wani mataki sai su ga to ai yanzu ban da sa'a in ba shi ubangidan na ba ma ko shi jagoran nawa.
Ko shi ɗin ba zai ma kai ba zai ce min shi wane kaza ba ne.
Kuma ana samun haka?
Ana samu har gobe. Ai duniya a haka nan.
Na'am.
Bai yiwuwa na a ce duka gaba ɗaya duk duniya kowa ɓatacce ne.
Gaskiya ne wannan.
Ka fahimta ko?
Na'am.
Kun bai yiwuwa a ce duk duniya kowa na ƙwarai ne.
Ba zai yiwu ba.
To haka abin yake.
Da haka
Saboda haka a duk lokacin da an ka samu lalace an samu na ƙwarai kuma.
Ƙwarai da gaske wannan.
A duk lokacin da an ka samu kuma ta wani ɓarayi ba ma harkar tauri ba ta komi cikin harkokin na duniya.
Na'am.
Sai ka samu nan an samu na ƙwarai nan an samu lala. Kuma haka ne abun yake ta tahi. Tun mu ba ya hima ba.
Da haka wannan kashi uku na tauri nau'o'i su ne kashi uku da kai bayani na mutanen da suke zuwa.
Eh. Na ɗan gunta maka kaɗan.
Na'am.
Dan suna da yawa. Amma dai wannan haka ne. Kamar yadda ka ji na faɗa maka kan na farko akwai amana akwai kuma rashin amana.
Na'am.
To amma kuma ba za a gane kuma amanan ba fa sai tiya ta tiya.
Na'am. Da yawan mutane suna ganin shi kamar amfanin tauri a jikin mutum sai a filin wasa. Za a zo ko ka yanka wuƙa ko ka yi wasa da wani abu nan ɗin. Haka ne da gaske ne ko kuma akwai wani amfani da yake da shi gurin ɗan adam bayan wannan?
Gaskiya ne akwai wani amfani daban. Saboda shi tauri abu ne wanda baya da tabbataccen garanti bisa ga magani wanda ka ci. Ba zan manta ba wanga labarin da nake so in baka zai kai aƙallan kusan shekara 30 da wani abu.
Na'am.
Ina yaro aka je da ni Argungu.
Argungu can jihar Kebbi.
Jihar Kebbi. Ina yaro ƙarami haka. Aka je da ni wajen wannan fishing festival ɗin da aka yi na shekara.
Na'am.
Na su ɗin nan. To ana cikin wasa tauri haka an ɗauko wani yana kirari. Da aka ɗauko shi sai wani ya je wajen gaishe shi. Irin gaisuwan nan da ake yi. Sai ya sara ma wancan ɗin da yake kirari takobi ga goshi.
Na'am.
Sai ya juyo kuma shi bai ɗauki cewa ya ma fasa shi ba.
Subhanallah.
Shi ma ɗin da aka sara bai ɗauki cewa ƙarhen ya fasa shi ba. Sai ya ci gaba da kirarin shi. Kuma mai kiɗi yana nan yana da mai kiɗi.
Subhanallah.
Yana kirari. Mi biyo baya can sai ya ji jini ya biyo saman gora hancin shi. Sai ya ji sanyi, sai ya yi haka. Ya taɓa, sai ya diba, sai ya ga jini.
Subhanallah.
To a wannan lokacin sai a wannan lokacin rayuwar shi ta kaɗa.
Ya hayyu ya qayyum.
Sai takobin da yake hannun shi sai ya lalace.
To da maganin, in na lura maganin bai fiye zama, yana tafiya yawo kenan.
Kaga kenan yana tafiya yawo. Ko kuma a'a, ko bai ta yawo ba, sai an kai ga wani bagire sannan zai aiki. Saboda haka kaga a yanzu a nan kuma wani hukunci zaka mai, sai ka ce a'a, yana da tauri ko kuma bai da tauri.
To. Gaskiya ne wannan.
Gashi ƙarhe ya fasa shi. Amma kuma da yanzu da rayuwar shi ta kaɗa kuma, sai kuma wannan takobin na hannun shi da ya kira da shi kuma sai ya zo ya lalace.
Kuma bayan lokaci kaɗan
To.
Wane mutum?
Ka fahimta?
Na'am.
To wannan kenan. Saboda hakan ga kaji shi yanda harkan.
Don haka shi amfanin tauri ba iya, in na fahimce ka, ba iya a zo a yi wasa ba ne ba a fili.
Eh, a'a, yana ba iya ayi wasa ɗaya ba ne.
Na'am.
Mafi yawanci, especially magani wanda aka ce wa ka ci.
Na'am.
Ba wai a'a ko da yaushe ka yi tabbaci cewa lallai tabbata yana nan tare da kai ba. Sai an kai ga wani mataki ne za ka gane cewa lallai tabbata kai karan kanka ka ci magani.
To masu kallon mu da sauraron mu yanda take wakana kenan
Kuma ta nan ne ɗin za ka gane cewa wane ne yake dolinka, wane ne a'a ba dolinka ba.
a nan gurin.
A nan ne in ta kama.
Misali, a bani magani, wancan ya bani, wancan ya bani, wancan ya bani.
Eh.
Akwai hanyar da zan iya gane wanne ne na ƙwarai a cikinsu?
Yana iya yiwuwa. Yana iya yiwuwa. Akwai maganin da idan ka ci gaba da amfani da shi a cikin waɗannan kwanakin, idan ka samu wani taimako na Allah, kana iya mahalkin wani abu wanda ya shafi harkar maganin. Kaga ta nan zaka gane cewa lallai maganin garin nan nake sha shi na ya sani kaza.
Na'am.
Akwai wani wanda in ka sha shi a jikinka zaka ji ma jikinka ma yana ƙaiƙayi. Zaka ji ma kamar baka da lafiya ne.
Sanadiyyar amfani da wannan.
Sanadiyyar amfani da wannan maganin da ka ci ko ka sha.
Na'am.
Ka fahimta?
Na'am.
To saboda haka ga ta nan dole zaka gane cewa lallai maganin nan da ka sha ya huda ka shiga jikinka. To kaga kenan dole zaka bambanci in ma ka sha kila kusan kala nawa ne, ka sha na wannan, na wannan, na wannan, na wannan.
Na'am.
To dole ta nan zaka gano cewa lallai kai maganin na lokaci kaza ko na wane kaza wanda na so mu sha shi a abin da kaza na faru gare ni daidai lokacin da nake amfani da shi.
Na'am.
To wannan kenan.
Ya nau'o'in maganin da kuke amfani da su gurin wannan tauri? Akwai wani nau'i nau'i ne da kuke amfani da shi, misali a ce ganyayyaki ko jijiyoyi ko rubutu ko laya ko makamancin wannan?
Eh, to ka san harkan shi taurin ai ya kasu kashi kashi kamar yadda ka yi bayani yanzu.
Na'am.
Shi ne zaka ga wani a shi babu ruwan shi da ice. Wani kawai aya ce kawai. Taurin shi kawai na aya ne kawai.
Kuma yana yi?
Eh, kuma yana yi. Ƙwarai da gaske kuwa. Yana yi. Ai tauri na aya kamar tawada ne ai. Tunda za ka iske wani bi abun da ai za a rubuta ne shine ai za a karanta. A toha mutum a ruwa ya sha kuma ya mai maganin abun da an matsalan shi.
Na'am.
To haka ne. Saboda haka ga shi ma a duk lokacin da ka rubuta ka wanke ka sha ko ka ɗaura a kan kaza, haka nan ne abun zai tafi. Shi kuma wani zaka ga a shi bai da alaƙa da harkan abun da ya shafi aya. A'a, shi icce ne kawai. Daga wanda ya jiƙa ya sha, sai wanda ya kaɗa ya sha, sai wanda ya dafa ya ci.
Na'am.
To haka abun yake. Zaka ga wani shi kuma a'a tahe suke haɗe suke da iccen da aya. Dole Eh, duk wuri guda ƙwarai kuwa.
Guri guda.
Zaka ga wani guru ne, amma dai idan aka tunƙa wannan gurun sai an haɗa shi da aya kaza, an yi laya ɗaya ko biyu ko uku ko nawa ne, sannan sai a haɗa shi.
Na'am.
Aikin su zai tafi tare.
A cikin waɗannan nau'o'in maganinnika, wanne ne ya fi amfani jikin ɗan adam nan da nan wanda mutum ya kamata ya nema kai tsaye?
Wanda ya kamata mutum ya nema?
Na'am.
Tashin farko gaskiya maganan icce ne.
Ice.
Eh, ice wannan shi ne.
Na'am.
Ice shi abin da ya kamata a ce mutum ya amfani da shi.
Su waɗannan maganinnika da kuke amfani da su, ko da kwai hanyar da kuke iya ganewa wurin samar da su? Misali a ce kamar yadda likita zai shiga laboratory Ya ce da in an haɗa sinadari kaza da sinadari kaza, ya yi bincike, zai ba da magani kaza in an haɗa sinadari da kaza. Ko kuna da irin wannan hanyar taku kuma?
To gaskiya mu wasu suna da, amma dai ni yanzu ba zan maka ƙarya in ce a ina da kaza ba. Saboda duk mafi yawanci irin abubuwan da muke da su, kaga mu muna basuwa ana ba mu ne.
Gaskiya ne wannan.
Sannan wasu kuma iskiya mun kai cikin gidanmu ana haɗawa. Muna da yaƙini da cewa da ice kaza da ice kaza idan ka haɗa shi maganin kaza ne. Ice kaza da ice kaza idan ka haɗa shi maganin kaza ne.
Na'am. Kun samu gado daga iyaye?
Mun samu gado daga iyaye ne. To ka ji wannan.
Na'am.
Lalle insha Allah.
Akan dai wannan sana'a tauri, duk da mun kusan gimtse wannan ɓangare na wannan tauri mu shiga wani ɓangaren. Akwai maganinnika iri-iri na ban mamaki. Misali ko ga yankunan ku za a ga mutum ya karya adda ko yana kiranta ko yana gaya mata magana tana lanƙwashewa kamar ya waɗannan abubuwa an same su kafin ku ne ko kuma da kanku ku 'yan zamani, tunda kusan mafi yawa yanzu aka fi ganin wannan abubuwan. Da kanku aka samu wannan ko kuma tun iyaye ku suma kun samu su ne daga iyaye?
Eh to akwai wasu gaskiya waɗanda su mun cin musu ne. Wasu kuma lokacin mu suka bayyana.
Ga zamanin ku.
Eh, ga zamanin mu gaskiya wasu abubuwa suka bayyana, amma wasu kuma ko da mun ka to akwai su.
Misali.
Yawwa, yanzu kamar misalin kiran wannan wanda kake cewa a kira kamar adda haka ta zo kuma a yi mata hannu ta koma. Ka fahimta?
Na'am.
Ka gane ko?
Ina jin ka.
To wannan mun cin mishi ne.
Tun iyaye.
Tun iyaye akwai shi. Ka fahimta ko?
Na'am.
Wannan tun iyaye akwai shi. Wannan kenan. Wanga shi kuma na misali a ce yanzu misali ka samo adda ka yaga ta kamar ka yaga takarda.
Na gani, ina gani a irin wasannin ku da kuke.
Kana gani ai ko? Yawwa, to shi kuma gaskiya irin na wannan lokacin ne wannan abun ya bayyana.
Ga zamanin ku.
Eh, ga zamanin mu ne wannan abun ya zo.
To kuma shi ma duk da magani ake amfani wannan?
Eh to wasu suna yi ta magani, wasu kuma suna wasu dabaru.
Aiki da mai ƙare ka.
Wasu suna yi ta magani, wasu kuma suna yi ta dabaru.
Na'am.
Haka abun yake.
Waɗannan al'amura da kuke na wasanni don bajinta da kuke yi. Masu kallon mu da sauraron mu, yanda take wakana kenan tare da Sarkin Yaƙin Illela a cikin wannan shiri da muke gabatar muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba, wanda dole za mu ajiye wannan ɓangare na wannan sana'a ta tauri duk da ba ƙarewa yayi ba, za mu kalli wani ɓangaren, wani ɓarayin daban, musamman irin gudunmawoyin da suke bayarwa a cikin al'umma. Daga lokacin da aka naɗa ka sarkin yaƙi kawo yau ana maganar shekara 8 ko shekara 9 da kake magana.
Insha Allah.
Jihar ku ta Sokoto tana cikin jiha da ta fuskanci kanta cikin matsalar tsaro ba ta wasa ba, misali rigimar wannan bandit ɗin daji da kidnapper. Ya kuka tsinci kanku bayan faruwar wannan abu lokacin da kuka tsinci kanku a cikin wannan matsala a jihar Sokoto?
Gaskiya mun ɗan sha wahala sosai saboda abin da ya wahal da mu, duk abin da anka ce ya zo ya riske ka Baƙo ne.
Na'am. Baƙo ne.
To kamun ka ciwo kan shi wallahi sai ka sha wahala. A lokacin da abun ya zo ya same mu, tun da mu muna ji a Zamfara, muna ji kaɗan kaɗan wasu sassa, mu karan kan muna taya su da addu'a da cewa to Ubangiji Allah taƙaita musu.
Na'am.
Sai abun ya zo ashe wai mu zai ci muna har cikin ɗaki ne.
Subhanallahi.
Abun ya zo ya fara da Sokoto ta gabas.
Gabashin Sokoto.
Gabashin Sokoto kenan.
Na'am.
Kamar a ce maka irin can ɓarayin Isa Sabon Birni, Gwaranyo, daga nan shi kenan kawai sai ka ji shi Gwadabawa, Illela, har aka wuce irin su Gudu, Tangaza, Balle, Gidan Madi, ga sunan dai. To a wannan lokacin gaskiya da abun ya yi ƙamari, to wallahi kamin a ce mutane su farga an ci wuya sosai.
Subhanallah.
Saboda ba wai maganan ba ma abin da yake damun mutane na cewa a ɗauka a ce an ɗauki mutum ana son wai a kawo miliyan kaza ba. Ba ma shi yake damun mutane ba. A irin yadda ake horma gari kawai sai dai kawai kaji ana sakin wuta.
Subhanallah.
An kashe mutane. Tunda in don kuɗi ne kaga wani kila an ɗauka an ce a ba da miliyan kaza, kila ƴan uwa za su yi ƙoƙari, kila wani a sai da gonan shi, wani waye waye dai da sauransu a haɗa dai a ba da. To wannan kaga duk abu ne mai sauƙi, amma inda matsalan take babba wadda ta wahal da mutane, bai hi kamin misali a ce a ɗauki mutum uku a je da su ba, an kashe kusan mutum 10 a cikin gari.
Subhanallah.
To wannan ya wahal da mutane yadda kake tunani.
Wane mataki kuka ɗauka?
To matakin da aka ɗauka gaskiya wanda yake kamar bayanin ne maka wanda ya gabata. Mun samu masarauta ta yi kira, Muka zauna aka haɗa wani kwamiti na harkan tsaro. Da aka haɗa wannan kwamiti ɗin kuma muka yi tare da su jami'an tsaro, aka zo aka zazzauna aka yi shawarwari me ya kamata aka kuma yi. Har ƙauyuka su ma muka kira wasu waɗanda suke shugabanni ne, muke ɗan nuna musu da cewa to mu nan a cikin local government ga irin matakin nan da muke ɗauka. Saboda hakan ga su ma karan kansu su yi ƙoƙari su ɗauki waɗannan matakin nan domin ganin cewa abin ya yi ƙasa ba ya yi sama ba. To yin haka nan ɗin kuma gaskiya shi yasa an kaɗan samu sauƙi. Amma kuma bayan haka nan abin da ake cewa mai son abin ka yi ka dubara. Ganin an ɗauki wasu matakin ne kuma su kuma can su waɗannan bandit sai suka ɗauko kuma wani sabon salo daban wanda ya saɓa ma tunanin mutane.
Da haka kuna shirin ku, su suna yin nasu.
Mu muna namu, su kuma suna nasu. To shi abin da ya samu ka daɗe muna ta shan wahala kan wannan abun. Sannan ƙarin ma matsala sai zama cewa ana samun waɗanda informers cikin ƙauyuka ɗin da cikin birni. To wannan matsala ɗin ma ta su informers ɗin masu ba su labaran irin abubuwan da ake tattaunawa ko kuma irin shirye-shiryen da ake yi cikin garuruwa yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara kawo mana matsala. To wannan shine.
Ko da ji ko da gani, a matsayinka na jagora da kake da naɗin sarauta a wannan yanki, duk mai kallo da sauraro zai raya a ransa cewa a fafutuka irin fafatawa da aka yi da waɗannan mutane dole kana ciki.